Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa ɗalibai, wannan za mu kawo shirye-shirye ne game da hukunce-hukuncen aikin haji da umra. Hukunce-hukuncen aikin haji da umra suna da muhimmanci sosai mu san su kafin mu fara, saboda hatta mai littafin Ahlari yana cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukm Allah fi. Bai halatta ga mutum baligi wanda shari'a ta hau kan shi ya aikata wani aiki ba face sai ya san hukuncin Allah game da wannan aikin, wa yas'al ulama, kuma ya tambayi malamai. Saboda haka shi yasa wannan darasi ke zuwan muku game da hukunce-hukuncen aikin haji da umara, domin mu yi ibada wato akan basira, mu yi ibada ba wai duk mun ga ana yi ba, a saboda haka shari'a ta zo mana da shi. Dan da za ku lura, Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya shekara 9 a Madina bai yi aikin haji ba, sai shekara ta 10 sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sa aka yi shela a garuruwa gaba ɗaya cewa Annabi nabiya sallallahu alaihi wasallam hajjun, cewa a bana fa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aikin haji. Sai Jabir ibn Abdullah mai ruwayan hadisin kamar yadda ya zo a Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sa aka yi shela, fa qadimal madinata basharun kathir, mutane da yawa suka zo Madina, kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ya'mala mithla amalihi. Kowanne cikin su yana zo Madina ne ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda aikin haji tare da shi, saboda ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya aiki irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka za mu kutsa kai tsaye cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin haji da umara. A farko, menene aikin haji? Aikin haji shine kamar yadda malamai suka cewa qasdu Makka li'amalin makhsus fi zamanin makhsus. Qasdu Makkata li'amalin makhsus fi zamanin makhsus. Aikin haji shine ka fuskanci Makka, ka nifatanci Makka, ka nufi Makka saboda ka aikata wani aiki na musamman kuma a wani lokaci na musamman. Ka aikata wani aiki na musamman wanda shari'a ta zo da shi kamar yadda za mu ji, sannan kuma a lokaci na musamman shi ma za mu ji a wani lokaci ne ake aikin haji. Kaga farko ka sani cewa ba a kowane gari ake aikin haji ba, a Makka ake aikin haji. Sa'an nan kuma ba a kowane lokaci ake aikin haji ba, lokacin aikin haji lokaci ne sananne wararre akwai shi. Sa'an nan kuma da irin yanayin irin yadda za ka gudanar da aikin ba irin kowane aiki ba ne. Aikin haji yana da mahimmanci sosai a musulunci, kuma shine yana ɗaya daga cikin rukunai guda 5 da aka gina musulunci a kai. Kenan idan mutum yana son ya zama cikakken musulmi sai ya yi aikin haji. Shi ya sa ma ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya mallaki da zai yi aikin haji kuma ya ƙi, to fala alaihi an ya mutu yahudiyan wala nasraniyan, ba damuwa ya mutu ba Yahudi ko Kirista, ba damuwa. Saboda haka rashin aikin haji alhali mutum yana da dama wato laifi ne babba, laifi ne babba. Za ka samu wasu cikin mutanenmu sai a ce musu aikin haji, sai a Allah bai kira shi ba, shi Allah bai kira shi ba har yanzu. Saboda haka aikin haji yana da muhimmanci sosai, kuma yana ɗaya daga cikin rukunai 5 da aka gina musulunci da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa hajjil baiti, a wata riwaya liman istata ilaihi sabilan wa sawmi Ramadan. An gina musulunci akan abu guda 5 ne. Na farko, ka shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, ka yi tauhidi, ka bautata wa Allah shi kadai. Sa'annan kuma ka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah, shine ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kai ibada sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wayannan su ake cewa shahadatan, wato shaida guda biyu ko kuma shahada guda biyu. Sannan sai ka tsayar da sallah. Na uku ka ba da zakka. Na huɗu ka yi azumin watan Ramadan. Na biyar shine ka yi aikin haji, wato ga wanda ya samu dama. Ya samu dama. An wajabta aikin haji ne a shekara ta 9 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka ta'ala yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabilan. Allah tabaraka ta'ala ce walillahi ala nasi hijjul bait. Allah tabaraka ta'ala Ya wajabta a yi mishi aikin haji, ya wajabta wa mutane su yi mishi aikin haji. Amma liman sata ilai sabilan, ga wanda ya samu dama yin aikin hajin. Damar ita ce wato ya samu dama ta ɓarayin lafiya, sannan kuma ya samu dama ta ɓarayin wato abin da zai kai shi aikin hajin, tun daga wato abin da zai hau zuwa guziri har ya je ya dawo, da abin da zai bari a gida saboda kada ya tafi ya bar iyalan shi a cikin wahala. Duka wa'innan damammaki ne, kuma ya zama yana da lafiya. Aikin haji, hukuncin aikin haji. Aikin haji wajibi ne. Aikin haji wajibi ne so ɗaya a rayuwar mutum. So ɗaya a rayuwar mutum wajibi ne mutum ya aikin haji. Saboda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad da Ad-Darimi suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju marratan, wato aikin haji wajibi ne ga mutum so ɗaya a rayuwa. Faman zada fa huwa tatawwu, duk wanda ya ƙara aikin haji sama da so ɗaya to yayi tadawwa'i ne, yayi aikin haji nafila ne. A wani hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, inna Allaha kataba alaikum alhajj fahujju. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, lalle Allah ya wajabta muku aikin haji, saboda haka kowa ku je ku yi aikin haji. Sai wani mutum ya tashi ya ce a fi kulli amin ya Rasulallah, to za mu yi aikin haji kowace shekara ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai ce mishi komai ba. Sai can daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wanda ya tambaya? Ya ce gane. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan da na ce eh kowace shekara, to ku yi aikin haji kowace shekara ya zama wajibi a kanku, kuma idan ya zama wajibi a kanku ba za ku iya ba. Zaruni ma taraktukum, ku rabi da ni, in dai ba ni ne na ce muku gashi ba, ba ni na ce muku abu kaza ba, to ku ƙyale ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin dogo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da na umurce ku ku aikata, abin da na hana ku ku bari. Abin da na umurce ku ku aikata gwargwadon yadda za ku iya, abin da na hane ku ku bari. Saboda haka aikin haji wajibi ne ga mutum idan ya samu dama kamar yadda muka gabatar su ɗaya a shekara. Magana da ya shafi abin da ya shafi umra kuma, ita umra a lugar Larabci an ce al'umra ana nufin ziyara, ziyara. Amma kuma a shari'a in an ce umra shine af'alun maksusatun madhkura fi mawadi'iha, wa'insu aikace-aikace na daban wanda aka ambace su a wurin da za a yi su. Ita ma hukuncin umra wajibi ce a zance mafi inganci na malamai sau ɗaya a shekara. Idan mutum ya ƙara sama da haka to ya yi taɗawu'i ne. Idan ya ƙara sama da sau ɗaya ya yi taɗawu'i ne, amma sau ɗaya wajibi ne akan shi idan yana da dama shi ma. Mecece hikimar wato shar'anta ko wajabta aikin haji da umra a rayuwar mutum? Malamai suka ce hukuncin wajabta aikin haji da umara, hikimar wajabta aikin haji da umara, mutum wato tatahirun nafs min athari dhunub, mutum wato ya tsarkake kanshi daga wato tasirin zunubai, saboda ka san zunubi na da tasiri. Allah ya ce man yaf'al dhalika yalqa athaman, duk wanda ya jero in su zunubai ya ce duk wanda ya aikata wannan to sai ya gamu da sakamakon wannan zunubin da ya aikata. Ya Allah ka yafe mana. To an shirya ko kuma an shar'anta mana aikin haji. Daga cikin hikimomin shar'anta aikin haji da umara shine a gafarta maka zunubai, ka zama ka tsarkaka daga tasirin waɗannan zunubai, ba za su cuce ka ba, za su cuci rayuwarka ba. Don ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga umara zuwa umara Allah tabaraka ta'ala yana gafarta wa mutum abin da ya gaba ya aikata na zunubai, in dai bai kutsawa kabira zunubi ta kabira ba, zunubi na kabira ba. In dai a sagairu zunub ne, daga umara zuwa umara Allah tabaraka ta'ala zai yafi mishi, amma ban da haƙoƙin mutane. Saboda haka aikin haji kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a min dhunubi ka yawma waladatu ummuhu. Duk wanda ya aikin haji Bai yi rafathu ba. Abin da ake cewa rafath, duk wata alaƙa ta haramun ko magana wanda bai dace ba, abin da ya shafi mace da namiji, duk magana da bata dace ba kamar batsa da sauransu rafath ne. Sannan kuma duk wata alaƙa, idan musamman mutum in ya ɗaura harami, to duk wata alaƙa da tsakanin mace da namiji babu, ko da matar shi ce babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yafsuq, haka nan kuma bai fasikanci ban. Aka ce fasikanci, shari'a ta gindaya doka, kai mutum kuma ya zo ya tsallaka, to yayi fasikanci kenan. To duk wanda ya yi haka, yi aikin haji bai yi rafathu ba, bai yi fasikanci ba, zai koma tamkar yau mahaifiyar shi ta haife shi, salon alun ba shi da zunubi kenan. Yan uwa masu albarka, aikin haji yana da sharuɗa. Aikin haji yana da sharuɗa wanda kafin aikin haji ya zama wajibi a kanka sai mutum ya cika wa'innan sharuɗan. Sa'annan kuma mutum ya sani cewa idan akwai wa'innan sharuɗan tare da shi sun cika, to aikin haji wajibi ne a kan shi. Sharaɗin farko ya zama shi musulmi ne. Sharaɗi na biyu ya zama yana da hankali. Sharaɗin farko kasancewar shi musulmi, kaga ba a karɓan aikin da duk wanda ba musulmi ba. Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthuran. Saboda haka duk wanda ba musulunci ba a karɓan aiki. Sharaɗi na biyu ya zama yana da hankali, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi waɗanda aka ɗage musu alƙalamin rubutu ba a rubuta musu aiki, daga ciki wal majnun hatta yafiq, wal majnun hatta yufiq, da mahaukaci har sai ya farfado ya dawo cikin hayyacin shi, cikin hankalin shi. Saboda haka wannan sharaɗi ne mai muhimmanci. Sannan albulugh. Sannan daga cikin sharuɗan wajibcin aikin haji akwai balaga. Wanda bai balaga ba aikin haji ba wajibi ne akan shi ba. Amma za mu zo akan cewa idan mutum ya yi aikin haji bai balaga ba me akan shi, za mu zo karatu akan wannan. Sa'an nan abu na huɗu, alistita'a. Alistita'a wa hiya wujudul azzad war rahila as-salihain limithlihi. Alistita'a, mutum yaushe zai kasance yana da ikon yin aikin haji, shine farko ya samu guziri shi da zai riƙe har ya je ya dawo, da wanda zai bar ma iyalan shi, da kuma abin hawa wanda suka yi daidai da kwatankwacin irin shi. Abu na biyar shine ya zama shi ɗa ne ba bawa ba, yana da hurriya da zai tafi lokacin da yake so ya dawo lokacin da yake so. Kaga bawa shi dukiya ce na wani, bawa bai isa ya taka daga nan zuwa can ba sai da izinin shugaban shi, da izinin wato wanda yake ƙarƙashin shi. To dole kasance mutum yana da kamalul hurriya. Idan ma'aikaci ne kuma dole sai ya samu izini daga wurin aiki. Ba zai kama hanya ya tafi aikin haji ba ya ce to hell with them, ba zan bari aikin hajin ko ba su bani izini ba. A'a, ka bari shugaban ka ya baka izini sannan ka tafi. Kai ba bawa ba ne, amma ma dama kana aiki a ƙarƙashin shi kuma aikin nan zai amfani ka, zai amfani musulmi, to ka bari sai ya baka izini ka tafi sannan sai ka tafi. Yan uwa masu albarka, akwai wani sharaɗi wanda ya shafi 'ya'ya mata, musamman mata wa'inda akwai wato akwai ƙananan shekaru tare da su, cewa sun isa ko kuma suna buƙatar, abin da nake nufi ba manyan mata can can ba, akwai ana buƙatar mace ta zama tana da mahram, saboda wanda shi ne zai sa mata ido ta je ta dawo. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mace ta yi tafiya ba tare da mahram ba. Amma a zantuttukan malamai, malamai suna cewa idan an samu arrufqatul amina, idan an samu tawaga mai aminci, duka mata ne kuma an tabbata za su yi aikin hajji a ƙarƙashin hukuma ko a ƙarƙashin wani kamfani wanda za a sa musu ido, shigansu da fitansu ba za su tagayyara ba, za su wahala ba. Malamai suna cewa babu laifi idan mace ta tafi wa maharam, amma tunda tana cikin rufkatun amina, tana cikin tawaga ta mata wanda akwai aminci. Wa'innan su ne abubuwa shida da suka shafi sharuɗan wajabcin aikin haji. To abubuwan da suke da alaƙa da wannan, kamar yadda na faɗi za mu zo a kai, shine yaron da ya yi aikin haji kafin ya balaga yana da aikin haji, amma in ya balaga to wajibi ne ya sake yin aikin haji. Ana ce mata hajjatul islam. Akwai wata mata da ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada, take cewa ya Rasulallah, ali hadha hajjun? Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Suka ce ya manzan Allah, wannan yaron, ta ɗaga yaron ta nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wannan yaron yi aikin haji yana da aikin haji, hajin shi ta karbu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am walaki ajr. Eh, idan ya aikin haji yana da lada kuma aikin hajin shi ta yi, ke kuma da kika aikin hajin tare da shi a matsayin uwa ko jagora kuma ke kina da lada. To amma hadithin Ibnu Abbas radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuma gulamin hajja qabla al-bulugh thumma balaga fa alaihi hajjatul islam aw an yahujja hajjatul islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani yaro da ya aikin haji kafin ya balaga, to idan ya balaga wajibi ne ya ƙara yin aikin haji, aikin haji na musulunci. Sai abu na gaba shine wanda ya rasu, wanda ya mutu bai aikin haji ba. To wanda bai ya mutu bai aikin haji ba kuma yana da dama, wajibi ne a ɗiba a cikin gadon da ya bari, a ɗiba a cikin wato abin da ya bari na gado a yi mishi aikin haji. Sa'an nan kuma shi wanda zai yi mishi aikin hajin shi ma wajibi ya kasance shi ma ya yi aikin hajin nashi na kan shi, sannan ya yi ma wani aikin haji. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada ya ji wani bawan Allah yana cewa labbaika an shubruma, na amsa kira zan yi ma shubruma aikin haji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shubruma, wannan shubruman shi waye? Sai wannan mutumin ya ce akhul li aw qala qaribul li, ya ce dan uwana ne, makusanci na ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal hajjajta an nafsik, kai kayi ma kanka aikin haji? Sai wannan bawan Allah ya ce la. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hujja an nafsika thumma hujja an shubruma, to kayi aikin haji naka na kanka tukunna sannan kai ma shubruma aikin haji. Shi yasa to kai da za ka yi ma wani aikin haji to wajibi ne ka kasance kai ma ka yi naka tukunna. Idan ka yi naka sai kai na wani. Sa'annan kuma duk wata ibada ta take karɓan wakilci a cikin aikin haji ko umara, to wajibi ne ka aikata naka tukunna sai ka aikata wanda kuma shi ma za ka yi mishi nashi sai ka yi nashi. Kamar jifa misali, kamar jifa, kaga jifa tana buƙatan, tana karɓan wakilci. Mutum ba shi da lafiya ko ya tsufa da yawa tsakanin shi da wurin jifa da nisa, ko in zai ya je jifan zai galabaita, to babu laifi wani ya mishi jifar. To kai da za ka yi mishi jifa to wajibi kai naka tukunna. Idan kai naka sannan sai kai nashi. Yan uwa masu albarka, aikin haji da umara kala-kala ne, kashi-kashi ne. Farko ita umra ita mufrada ce, ita kullum umra kala ɗaya ce, ba ta da nau'i nau'i. Umra sunanta umra, ba ta da kashe-kashe, ba ta da nau'i nau'i. Amma aikin haji akwai aikin haji ifradi, wanda za ka yi aikin haji kawai, sai aikin haji kirani, za ka yi aikin haji tare da umara a cikin aiki ɗaya. Sa'annan sai kuma aikin haji za ka yi umara mutamatti'an biha ila hajji, wanda ake ci mishi tamattu'i. Aikin haji tamattu'i shine za ka fara yin umara sannan kuma sai ka yi aikin haji. Za ka yi umara a watannin aikin haji. Watannin aikin haji suna farawa ne tun daga Shawwal, Dhulqa'ada da Dhulhijja, ko kuma daga 1 zuwa 9 na Dhulhijja. Shi ake ce ma ashurul hajj, wato watannin aikin haji. To za ka yi umara a wannan lokacin, sannan in ka yi umara sai ka warware ihrami, sannan sai 8 ga watan Dhulhijja sai ka ɗauki niyan aikin haji. Wannan kusan su ne aikin haji da umara da kashe-kashensu da kuma yadda suke. Kuma za mu bi ɗaya bayan ɗaya mai fashin baki game da su. A ita umra, ifradin umra dama ita kullum Ba ta da kashe-kashe. Ita umra umra ce kawai, ba ta da kala-kala ko kashe-kashe. Kuma duk lokacin da ka yi ta, ta yi daidai. Duk lokacin da ka yi ta a shekara daidai ce. Amma dai umaran da tafi kowace umra lada da falala a wurin Allah ita ce umaran da aka haɗa ta da aikin haji ko kuma umaran da aka yi ta a cikin watan azumi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya umara a cikin watan azumi daidai yake da wanda ya yi aikin haji tare da ni. Saboda aka yi ta umara a kowane lokaci ana yin ta. Sannan kuma a zance mafi inganci, umara ba ta da wai adadin da za ka yi ta a shekara, bal shari'a ta kwaɗaitar da mu. Wannan shine zance mafi inganci. Shari'a ta kwaɗaitar da mu mu rinka aikin haji da umara akai akai, ka yi ka maimaita. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'ul hajja wal umrata fa innahuma yanfiyan al faqra wad dhunub kama yanfi al kiru khabath al hadid wal dhahab wal fidda wa laysa lil hajjati al mabrura jazaa'un illa al janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aikin haji da umara akai akai, ku yi aikin haji da umara akai akai. Tabi'ul hajji wal umrata fa innahuma yanfiyan al faqra wad dhunub. Aikin haji da umara akai akai na korewa mutum zunubi da talauci. Kamar fil kiru khabath al hadidi wal dhahabi wal fidda, kamar yadda garwashin wuta ke korewa mutum, wato garwashin wuta ke kore dattin ƙarfe da dattin zinare ko azurfa. Idan an sa ƙarfe ko zinare ko azurfa a cikin wuta, wannan garwashin ke fitar da kowane irin datti da tsatsa. Hakanan aikin haji da umara akai akai ke raba mutum da talauci da zunubi. Kuma waɗannan ababen guda biyu su mutum ya fi cikin tsoro, ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Talauci a duniya kuma zunubi a lahira. Saboda talauci a duniya shine sanadin shan wahala a duniya, hakanan zunubi kuma shine sanadin shan wahala a lahira. Allah tabaraka ta'ala ya raba mu da talauci kuma ya yafe mana zunubanmu. Sai abin da ya shafi aikin haji ƙiran. Aikin haji ƙiran shine kai aikin haji tare da umra a cikin aiki ɗaya. Aikin haji tare da umra a cikin aiki ɗaya. Lokacin da zaka zo ɗaukan niyya, zaka ce labbaik Allahumma umratan wa hajja. Amma dole kamar yadda malamai suka ce sai ka fara gabatar da umra, umratan wa hajja. Ya Allah, na amsa kiranka, zan yi umra tare da aikin haji. Irin aikin hajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan, saboda wahayi ya zo mishi cewa atani lailata ati min rabbi, a daren jiya wani mutum ya wani mai zuwa ya zo mun daga wurin Ubangiji na. Wa qala salli fi hadha alwadi almubarak, ya ce Allah yana maka umarni ka yi sallah a wannan wadi mai albarka, shine Wadi al-Aqiq, inda ake ɗaukan harama a Madina kenan yanzu. Sannan wa qul umratan fi hajja, sannan kuma ka ce na ɗaura niyyar umra a cikin aikin haji a cikin aiki ɗaya. Saboda haka da umra da aikin haji a irani aiki ɗaya za ka yi. Lokacin da ka zo za ka yi ɗawafi, ɗawafin aikin haji da umra za ka yi. Lokacin da ka zo za ka yi sa'ayi, sa'ayin aikin haji da umra za ka yi. Yawa masu albarka, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a darasi na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك.